Cewa kanu su wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakrahuna an yustadallu, suna ƙin, suna ƙyamata, suna guda guda, suna nisantar yadda za a wulaƙanta su. Ba sa amincewa haka kawai wani ya wulaƙanta su. Ba burgewa ba ne ba, ba alamar takawa ba ne ba da tsoron Allah da haƙuri. Haka kawai ka ba da kanka a matsayin wanda za a dinga wulaƙanta shi. Wannan ya ci wulaƙanta, wancan ya ci zarafi, wannan ya ƙasƙantar. Duk yadda za a yi, kada ka jefa kanka gurin da za a ƙasƙantar da kai. In an nemi ƙasƙantar da kai kuma, kada ka amince da a ƙasƙantar da kai. Wannan hali ne mai kyau, ba hali ne na mazaje ba. Duk inda aka nemi wulaƙanta ka, sai ka miƙa wuya a wulaƙanta ka. Idan ranka ya saba da haka, za ka dawoma cikin ƙasƙanci kenan. Ba laifi ba ne ba, kamar da za mu gani, duk wanda ya maka ba daidai ba, karama daidai da abin da ya maka, sai dai in ka yafe shi yafi. Fa idza qadaru afau, idan suka samu dama a kanka kuma, afau, sai su yi afuwa. Irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi wa wani mai suna Umair ibn Amr, Wahab ibn Amr al-Jumahi, wani wanda ya zo zai kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo ya tsaya akan manzon Allah, daga shi sai manzon Allah. Ya ce, "Waye zai kare ka yau da gare ni?" Sai ce, "Allah." Yaya aka yi, yaya aka yi, sai takwabin ya faɗi, bai iya wato shi manzon Allah ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma da ya samu dama a kansa ya riƙe takwabin, sai ya ce, "Kai kuma fa?" Sai ce, "Afuwa." Sai manzon Allah ya masa afuwa. Daga nan kawai sai karɓi kalmar shahada. Cikin irin waɗanda aka ɗauko kwangilar su ne, wanda kun san ba ɗaya ba biyu ba an samu haka tarihin musulunci, dan su zo su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.